Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. A duk lokacin da muke zance na yi ƙoƙari a kawo security cikin ƙasar nan, muna manta waɗansu abubuwa da dama waɗanda kuma su ne waɗanda suke sawa ƙasa ta samu zaman lafiya a cikinta. Na farko addu'a, na biyu mu da kanmu 'yan ƙasa mu san lalle muna son wannan zaman lafiya. Abin da ya faru a Tillabéri kowa ya gani. A jiya ne ko shekaran jiya 'yan Tillabéri sun huto sun yi mouvement zanga-zanga na kira ga gwamnati a yi ƙoƙari gaskiya a kawo musu tsaro. To amma me ke haifar da wannan abubuwan rashin tsaro? Na farko za ka iya cewa rashin aikin matasa. Na biyu za ka ce wa complicité interne. Abin da ya sa rashin tsaron bai iya tsayewa, bai karewa shine alaƙa ta cikin gida wadda da 'yan gida ake cin gida. Ba mutanen Tuzguru ba ne ko mutanen Zaganda ko mutanen Adabdab za su ce min wannan abun maganar da na faɗi ba haka take ba. Dan ina son in koma musu a baya su tuna da tarihin Bodo. Shi yasa muke cewa shi wannan abun, wannan terrorism, wannan ta'addancin bai da alaƙa da cewa wai wannan ƙabila ce take yin, sai dai akwai ƙabilun da suka yi ƙarfi ciki, sannan akwai ƙabilun da ake unhwani waɗanda nasaru sun riga sun yi magana tun shekarun baya game da Futa Jalon da sauransu, a inda suke cewa in ana son a komo a yi colonization mutane a cikin wannan ƙasan, dole sai an yi amfani da irin waɗannan mutane, sai an yi amfani da waɗannan mutane, in dai suna nan su ba za su yarda ba a yi colonization su. To amma me za a yi? Bari a haɗa su da mutane sai a kashe su a yadda aka ga dama. Kuma wace ƙabila ce? Su ne ƙabilan Fulani. To sai mutane suke amfani da accoutrement ɗin Hulani, kayan Hulani kenan mahi yawa waɗanda suke yin waɗannan abubuwan na ta'addanci, sai su ɗauki kayan Hulani su sa ana cewa Hulani ne. Amma akwai Zabarmawa, akwai Hulani, akwai Bare-bari, akwai duk wata ƙabila wadda baka sani ba. Ka koma bakin Lac de Tchad, wannan waje wanda 'yan Boko Haram suka ɗauka a wancan lokacin, za ka ce waɗannan mutanen Hulani ne su kaɗai? Babu inda ba za ka samu wani 'yan ta'adda ba. To amma mutane ya kamata su sani, lokacin da aka sa comité de vigilance wanda maire yake shi ne président ɗin comité de vigilance a cikin Tillabéri, maire in ya yi ƙoƙari, comité de vigilance in ƙwarai da gaske ya yi ƙoƙari. Amma ta yaya aka yi aka ƙare da comité de vigilance aka kashe waɗannan mutane da sauransu? Information ta haita ne complicité daga cikin mutane. So duk al'ummar da ta Dosso ce, ta Tillabéri ce, ta Diffa ce, take ga abubuwan suna ci gaba, suna ci gaba, abin da ya kamata a sa idanu ƙwarai da gaske a kai shine halayyar mutanen da ke nan wannan wajen. Shin ba da su ake haɗuwa ba ana yin waɗannan abubuwa? Ɗan gari kaza da ɗan gari kaza ba su jittu ba, babu jituwa cikinsu, a tsakaninsu. Sannan za su iya yi ma kansu ma lahani da accoutrement ɗin waɗansu su sa kayan Hulani su zo a cikin wannan gari su yi ɓanna su sai a ce bandit ne, sai a ce Hulani ne ko terrorist ne. Dole babu abun da zai iya fahimtar da mu lalle mu kan ɗaya ne, kamar wannan magana da muke faɗi ko da yaushe muke cewa mu ji tsoron Allah a matsayinmu na musulmi. Al-muslimu akhul muslim, shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk wani rashin jituwa da zaka ji ana cewa kuna yi, idan kuka zo masallaci kuna yin sahu guda ne ku duka gaba ɗaya. Kowa yana son Allah ya kai shi a aljanna. Kwanakin baya wanda anka kama Mai Mai, wanda aka zo da shi a nan Niamey, shi ma wani iri? Abun da nake kira ƙwarai da gaske ga maƙwabtanmu, saboda in na ce maƙwabta, maƙwabtanmu na jiha, 'yan jihar Dosso da 'yan jihar Tillabéri maƙwabtan juna ne ta yanki. Shine da mu da su mu yi ƙoƙari wannan complicité interne mu yi ƙoƙari mu hidda ta. Ya zamanto ba mu ne ke ba da labarin sojawanmu ba sun taso. Ya zamanto ba mu ba ne tsakaninmu muke komawa haɗa gari da gari, mu zo mu sa kayan Hulani mu iske gari kaza mu farma kai. Ku tuna mutanen Innaka. Wannan zone in abubuwa suna faruwa ƙwarai da gaske.
A ƙarƙashin haka, shawara ɗaya ce. Kar a samu complicité à l'interne. Mu ci gaba da roƙon Allah, mu gyara halayenmu, sai sauƙi ya taho mana daga sama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A hali yanzu muna cikin daren Laraba, dare na biyu ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da Firaminista, inda kamar yadda kuka sani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine yana ci gaba da ziyarar aikin da ta kai shi a birnin New York na ƙasar Amurka. A yau ɗin nan da safe Firaminista ya kai ziyara a ofishin babban sakataren wato ƙungiyar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa da Antonio Guterres, inda a can ya sa hannu akan babban littafi na tarihi na ita wannan ƙungiyar. Abu ne wanda yake al'ada ga ƙungiyar game da duk wanda ya kai ziyara a can da ya rubuta wani abu a cikin wannan littafin. Bayan haka Firaminista ya yi wata ganawa ta keke da keke da shi babban magatakarda na ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres domin tattaunawa da shi akan hulɗar da take tsakanin Nijar da ita kuma wannan majalisa da kuma yadda za su cuɗanya juna kafaɗa da kafaɗa a cikin ayyuka a nan gaba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi, ranar Narba 1 ga wata na huɗu na musulunci a Rabiul Akhir, ko in ce Rabiul Thani, hijira 1447. Ya yi daidai da 24 ga wata na tara, le 24 na mois September, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kuna gani yanda addu'o'in da kuke yi dare da rana, da alƙunutu da kuke yi, da karance-karancen da kuke yi na Alƙur'ani, kuna tawassuli da ayoyin Alƙur'ani, yanda ƙasar Nijar Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara ɗaukakar da ita. Yanda ƙasar Nijar Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara kai ta matsayi a yabo. Kun ga Prime Minister, Minister kin kuɗi, Muhammad Ali Lamine Zeine, wato ya halarci taro na 80 da ake gabatarwa a ƙasar New York, America, na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya wakilci Nijar. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya tafi da su lafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya maido muna su gida lafiya. Wa'annan jaruman zaratan sozawa waɗanda suka yi tsaitsayin daka, suka raba ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa, ba abin da za ku yi musu illa ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su. Dukkan musulmin ƙwarai wanda babu munafunci a cikin zuciyarsa ya yi imani da cikakken yaƙinin cewa ƙasar Nijar ta ci gaba. Kuma wallahi yana da yaƙinin ana ayyuka na ci gaban ƙasar Nijar da ci gaban talaka a ƙasar Nijar. Sai dai in munafuki ne ko kuma karen farauta 'yan siyasa na ko kuma suna munafukai 'yan siyasa. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ko da wani lokaci abin da yake kiran talakawansa na cikin gida da na waje shine a ci gaba da taya su da addu'a, a ci gaba da yin fata alkhairi ga ƙasar Nijar, a dawo a haɗe wuri ɗaya a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a dawo a yahe ma juna akan ƙiyayya da gaba wanda ke da kwai na jahiliya a cikin zukocin 'yan Nijar. Wannan shine kyaukyawan ɗabi'an mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da yake so ya aza 'yan Nijar bisa ga wannan turba mai kyau. A yahe, a kau da kai, a ci gaba da addu'a. Wannan duk ɗan Nijar na cikin gida da na waje da wanda ba ɗan Nijar ba, duk lokacin da mai girma shugaban ƙasa yake discours yana faɗi wa'annan magunguna.
Yana tabbatar ma duniya da cikakken yaƙinin cewa su ba su da ƙarhi, ba su da dubara sai Allah. Yana tabbatar ma duniya cewa yaya zaka da wanda ya riƙe Allah. Har Zandar da ya zo Tura'ut akwai diskurkinsa haka ya ce. Ka taɓa ji, ka taɓa gani, kana da bidiyo ran da ka taɓa jin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a tahi a roƙi aljannu, ko aljannu za su iya taimakon Nijar, ko aljannu za su iya kawo ci gaba ƙasar Nijar? Ka taɓa ji, ka taɓa ganin ran da ya taɓa haɗu wannan magana? Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, ka taɓa jin ran da ya taɓa haɗu waɗannan magunguna? Ka taɓa ganin su wure 'yan bori ko matsawa sun zo su yi zamna ana gogawa ana tsafawa tare da su? Amma ai Prime Minister ana gani ne yana zuwa sallah, yana zuwa wurin addu'o'i a cikin masallaci ne, ko ba haka nan na ba? Dan me ba za ku yi adalci ba? Dan me kuke so sai kun daudatar da bayon Allah? Dan me kuke karnan farauta 'yan siyasa? Kuna ma 'yan siyasa yaƙi, kuna laɓewa ga addini, alhali ba addini kuka nuhi ba, ƙarya na kuke yi, munafukan Allah. To wallahi in mutu ya kwaɗi ɗaɗai, mu za mu iya kwaɗin ɗa 10. Daga cikin malaman da kenan suna haushi akan 'yan bori, 'yan bori, shin su malaman daga cikinsu wasu sun musulunta na? Daga cikinsu babu waɗanda ke cewa suna ba aljannu madara? A musulunci ka faɗa mini daga Alƙur'ani tun daga Baƙara hannasi, cikin littafin hadisi, kutubu sitta, Baihaqi, Sunan Ibn abin nan, Musnad al-Imam Ahmad, Muwadda Malik, duk wani littafi na shari'a ka karanto mana inda an ka taɓa cewa ana ba aljani madara. Shin ka musulunta na daga irin wa'annan ɗabi'o'i lalaku na mushrikai na asinawa? Ka bar ba aljannun madara na ko baka bar ba su ba mu sani? Eh? Dan me kuke so sai kun daudantar da bayan Allah? Daga cikin malaman da kenan suna haushi suna wa'yan galalakun magunguna, babu masu dogara da aljannu in kai yi musu ba daidai ba su ce za su sa aljannu su zo su yi biya musu buƙata gare ka? Babu suna. In na yi musu ƙarya, Allah kakka bani ikon tashi daga wagga kujera. In na yi musu ƙarya, Allah maɗaukakin sarki kakka bani abin da naka biɗa duniya da lahira. In na yi musu ƙarya, Allah maɗaukakin sarki kakka bani aljanna. Dan kuna so sai mun tausa muku? Daga cikin malaman, shin kun musulunta na musulunci na gaskiya? Yaushe na in ba asinanci ba zaka cewa mayya ta kama ɗiyakka? Yi mu a asinanci da muka sani haka, ba a musulunci ba. Ka tube tsohon mutane zir aihuwar uwa, ka kwanta sa ɗiyarka kace sai ta ƙetare ta. Ka tuba na daga wannan asinanci? In ka tuba ka hito ka faɗi Yesu sai a ci gaba da bin ka sallah. To wallahi mutane su kiyaye kansu. Sai kuna so kuna laɓewa bayan 'yan siyasa na laɓewa bayan gare ku, kuna lara kuma magunguna bisa ga bayan Allah, kuna huɗu wanda kuka so, kuna ganin mutane ba su iya huɗi. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atin mislaha. Sakamakon mummuna mummuna kwatankwacin shi, ba mai zakwa shi ƙarci mulkan mutum samu mutum. Man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare mu na iyaka, wallahi sai mu ƙetare maka iyaka. Amma mu ba za mu yi maka ƙarya ba, za mu haɗu abin da kake yi. Duk wa'anga abubuwa da ni jero na ba aljannu madara, na iza aljannu su zo su biya maka buƙata, su jima wanda kake so su jima, ko su lalata mai mazakuta, ko su yi kaza. Ka tuba na daga irin wa'annan ɗabi'o'i da kai na nike kai kwaɗo. Ka tuba na. Ko kuna ganin mutane ba su da abin da za su cewa na? Ana ce a zamna lahiya ƙasar Nijar, a ci gaba da addu'a, sai ko da wani lokaci 'yan siyasa suna laɓewa baya gare ku, suna tuttura ku, kuna faɗa mutane lalakun magunguna. To kana ganin kai ne na adda abin da zaka cewa? To wallahi mutum in zaka iya faɗin ɗaɗe a kaina, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni zan faɗi 10 a kanka. Kuma yanzu na an kaso ma. Bismillah. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atin mislaha. Babu wani mutum ka ƙara zakwa ka ce mana wai iwan da Allah ku bar tamsa, ku tamsa ku ƙyale, sai an tamsa. Hito gobe kayi, mu ma sai mu hito mu faɗi. Ba shikenan ba. Musulunci bai hana ni ba in ka cutar da ni, ni ma in rama. Musulunci bai hana ba. Dan mutane su sani waɗanda ba su yi karatu dogo ba. In ka faɗi wadda kaka so akan ƙarya a kaina, ni in niya da gaskiya akan ka in hito in faɗi, musulunci bai hana min ba. Ƙyalewa na ake yi.
Saboda haka duk wa'yan miyagun ɗabi'o'i na ba aljannu madara na kaza na kaza na kaza, duk an tuba na an bari an musulunta. Ina ka zo kan musulunta? Ka zo wurin sarkin musulmi ka jaddada sabon musulunci na akan wa'annan lalakun ɗabi'o'i na kafirci na asananci da kake yi na magana da aljannu da sarwansu. To mutane su kiyaye kansu wallahi. Saboda haka mu abin da muke fata ƙasar mu ta zamna lafiya, abin da muke fata ƙasar mu ta ci gaba. Ba ma gurin kowa ya zo ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, amma mu ba mu da izinin hana mu kowa. Abin da ke namu shine wa'azi, kuma wa'azi mutane na tai, kuma malamai na tai. Ku dawo ku kafa mambari ku wa'azantar da wa'annan bayan Allah, ku musuluntar da su tun da kafin raina, sai ƙasa ta zamna lafiya. Amma baka da iko, lastu alaihim bi musaitir, baka ikon tankwasa mu mutum kace dole sai ya bar abin nan. Musulunci ya bari. I'malu ma shi'tum an kace, ko ba haka na Allah ya ce ba? Lakum dinukum walidin, duk ba ayoyi na alqur'ani ba. Eh, baka idan kusa mutum kace dole abin nan da yake yi sai ya bari, amma ba wanda ya hana ka wa'azi ba. Mu ba mu hana kowa wa'azi ba, amma ka ayi wa'azi na munafunci wanda 'yan siyasa za su laɓewa baya gare ka suna tura ka kana haɗin lalakun magunguna akan mutane. Mu ba za mu yarda da wannan ba, kuma wallahi za mu taka mu mutum burki, za mu hito mu ma mu haɗi abin da kake yi na mushirkancin. In ba haka nan na ba, ka kere mu duk inda za ka kira mu, mu zo mu haɗu hujjoji. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka taimake shi, Allah ka tsare shi, Allah ka buwayar da shi. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare mu su. Muna da ministrorin mu na Niger, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da gouverneur gouverneur na jihohin Niger gaba ɗaya. Kowane daga cikinsu yana matuƙar ƙoƙari wajen kawo maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka taya su riko, Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana su, Allah ka karfafe su. Muna da conseiller consultatif tun daga jagora président conseiller consultatif wato Dr. Mahmud Haruna Jingire da member na conseiller consultatif, Allah madaukakin sarki ya ɗaukar musu nauyi. Talakawan Nijar suna kallon su, ya Allah ka fidda su kuma duniya da lahira. Allah ka sa duk abin da za su furtawa a assembly ya kasance alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Muna da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Muna da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Muna da sarakan gargajiya uwayen al'umma, suna ƙoƙari da wajen ba da maslaha ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Allah madaukakin sarki ka taimaki ƙasar Nijar. Muna da sozawa waɗanda suke kai farmaki a hilin daga da waɗanda ake farmaka su, Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara, duk inda makiya suka tinkaro su Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka taimake su. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu na yaƙin ƙasar Nijar, Allah maɗaukakin sarki ka sa su yi shahada. Tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa ma'aihanmu zunubansu. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu, Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu, Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahasada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Domin kara mana kwarin gwiwa, Ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.